Ta'addanci a siyasa. Sannan sun zo sun wa matar darakta DSS ta'addanci a siyasa. To ni ma jiya sun mun ta'addanci a siyasa a Abuja, a airport.
Kamar ya sun ma?
Yawwa, saboda ka san idan mutum yana zaune a VIP, to dukkan airline ɗin, idan airline ya sauka za a yi boarding, za su zo su karɓi tiketan ku su yayyage muku tun a cikin VIP. Idan ku zo babu ruwanku da bin layi, sai ku zagaya. To da suka zo sai suka tarar da ni, ni kaɗai ne a VIP. Sai suka ce, "Kwamanda, tun da kai kaɗai ne, zo mu je a yage maka."
Su ma'aikatan jirgi?
Su ma'aikatan jirgi na MAS. Aka je za a yage mun, shikenan, ba wanda zai yage maka dan kaza kaza na ubanka, wa'i mutu wa'i farko, zagi da cin mutunci da tozartarwa. Sannan suka ƙwace boarding pass ɗin daga hannun wanda zai yage. Shine wani ya ce, "Kai da Allah ba mu boarding pass." Sannan suka zo suka ce suka karɓi boarding pass. Bayan na karɓi boarding pass ɗin, haka suka zo, in gaya ma, suka har gilas ɗin nan sai da suka cire min a ido. Zagi ta inda suka shiga ba ta nan suka fita ba. Na farko dai tukunna shugaban ƙasa suka fara lalatawa, suka ringa la'antarsa, sannan suka la'anci Kashim Shettima, suka la'anci Ganduje, sannan ta zo kaina. Bayan sun zo, mai lakuce min hanci ina yi, mai ɗauke min hula ina yi. Ka san dama ƴan Kwankwasiyya na dama ɓarayi ne, an koya musu sata da rashin mutunci. To sai na ga an fara dira a aljihuna za a ɗauke min waya. Sai na ce la, dama waɗannan yaran ɓarayin waya ne. Waya ta mai tsada wacce na saya mai tsada, kuɗi da yawa, sai na ga an fara hararta. Sai ne maza wuf, sai na sa hannuna a cikin aljihuna, sai na ɗauko wayata na riƙe. Zagi kala kala da cin mutunci. Sannan Allah isaka wa watan wani yaro wanda yake zauna a Singa, watan ya taimake ni ƙwarai da gaske, ya taimake ni ƙwarai da gaske. Shi ya zo sai ya ce, "Kwamanda zo." Ya kare ni, ya ce, "Zauna nan, ba za su huce." Na zauna, ya wuce. Ana ce masa Muhammad Dangote, Muhammad Gwate. Allah ya saka wannan yaro da alheri. Watan babansa ya rasu, Allah ya gafarta masa. Wallahi ya bani gudunmawa ƙwarai da gaske. Sannan akwai Justice Usaina, ita ma tana wajen duk cin mutuncin da suka yi mini. Ita ta ringa ba su baki tana, "Menene wannan? Ku ƙyale mu sai mun ci mutuncinsa." Ashe nan kuma ni ka san ina da 'yar 150,000 a aljihuna. Wuf, sai na ji babu 100,000. Sun ɗauke min 100,000, suna so su ɗauke waya. ‘Ya'yan iska ne waɗannan yaran.
Amma ya za ka ce sun ɗauke? Ka sani ko dai ƙoƙarin tafiya ka sai suka faɗi?
Alhaji, ina za su faɗi abu abina? Ina ji fa, ina ji, saboda menene sun rirriƙe ni ko ina, kuma mazansu da matansu. Saboda an yi gwamnati, gwamnati ta biya musu kuɗin jirgi, tunda wasu su alamun su ma ba su taɓa shiga jirgi ba, tunda 'yan iskan gari ne a siyasa. Ba su taɓa shiga jirgi ba. Da wannan jajayen hulan nasu na bokaye na banza da wofi, marasa mutunci, marasa kunya, waɗannan yaran.
Amma ka sani ko wasu ne suka ari rigar su suka yi wannan shiga irin tasu da zummar su ɓata musu
Don Allah ka daina, sun je kotu ne. To ni ko ba ni na kashe zomo ba, ni ba ni dangantaka da shi da alƙalai. Shikenan sai ku wuce a kaina dan an yanke hukunci cewa gwamnan ku ba shine gwamna ba, shikenan sai ku zo ku daren mun, ku yi mun rashin mutunci.
Amma ka manta kai ma irin dirar da kake yi wa jagororinsu.
To ai jagororin nasu jagororin banza ne. Ka gaya min mutumin kirki a cikin jagororin a cikin jam'iyyar NNPP. Ban ce babu na kirki ba, akwai na kirki, amma kashi 10, kashi 90 duka tarbiyya ce da Kwankwaso ya ba su. Mutumin da zai zo saboda baƙin gidadanci, Kwankwaso da ike ba gidaje ne, ka zo ka samu aramma ya haddace Qur'ani ya yi gini, ka ce a ce Allah ya tsine masa albarka. Ka ji rashin hankali da rashin lissafi irin na Kwankwaso. Ka san ba shi da ilimin Arabiya. To wannan yara haka suka yi min jiya. Kuma har yau su ma ma'aikatan masu iya suna da kuskure. Yanzu misali, idan ina da mutane inda aka shiga jirgi, ni ma na shiga cikin jirgi, za a iya rigima a cikin jirgin, a jawo wanda babu ruwansa asara. Da su ma sun san aikinsu, ba za su bari waɗannan yara su shiga jirgi ba. Domin ni hakan da suka yi mini, da a ce a cikin watan wajen da ake zaunawa ne kafin jirgi zo, tuni zan kira ma'aikata. To amma jirgin an riga an yi boarding.
Cikin jirgi kawai za a shiga. To su ma da sun san abin da suke, ba za su bar su waɗannan gaɓayen yaran su shiga cikin jirgi ba.
A ba biya suka yi ba kamar yadda
Ko biya suka yi, ai saboda security ba za su shiga cikin wannan jirgi ba, sai a bari a kama su, aƙalla su kwana ɗaya, a tuhume su mai dalilin da suka yi haka, suka tada hankali. Ai da su da.